Najeriya za ta kwashe mutanenta daga Isra'ila da Iran. INEC ta ƙi amincewa da buƙatar PDP na gudanar da babban taronta na NEC. Sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan Boko Haram da suka yi ƙoƙarin kutsawa sansaninsu. Za mu mayar da mummunan martani idan Amurka ta ɗauki matakin soji kan Iran. Yaƙin Iran da Isra'ila zai iya sa a manta da wahalar da muke ciki, a cewar Falasɗinawa. Yau dai muna Laraba 22 ga watan Zulhijja, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 18 ga watan Yunin 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Gwamnatin Najeriya ta ce tana kammala shirye-shiryen gaggawa domin kwashe 'yan ƙasarta da suka makale a ƙasashen Isra'ila da Iran bayan tsanantar rikici tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wata sanarwa da aka fitar a daren Talata, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje Kenimbe Ibinfa ya ce jakadun Najeriya a Tel Aviv da Tehran na ci gaba da tuntuɓar 'yan ƙasar da rikicin ya rutsa da su, tare da aikin tabbatar da cewa an kwashe su cikin aminci da kariya. Ma'aikatar ta buƙaci 'yan Najeriya da ke zaune a Isra'ila da Iran da su bi dukkan matakan tsaro da hukumomin ƙasashen suka shimfiɗa, sannan kuma su hanzarta tuntuɓar ofishin jakadancin Najeriya mafi kusa domin yin rajista da samun ƙarin shawarwari. Ma'aikatar ta yaba wa jajircewar ofisoshin jakadancin Najeriya a Isra'ila da Iran wajen tuntuɓar 'yan ƙasar a wannan lokaci mai cike da ƙalubale, tare da jaddada cewa kariyar lafiyar 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje na daga cikin manyan abubuwa da gwamnati ke baiwa muhimmanci. Ma'aikatar harkokin waje na sanar da cewa sakamakon rikicin da ke ƙara tsananta tsakanin Isra'ila da Iran, gwamnatin tarayya na kammala shirye-shiryen kwashe 'yan Najeriya da ke cikin mawuyacin hali a ƙasashen biyu, in ji sanarwar. Sanarwar ta zo ne bayan hare-haren sama da Isra'ila ta kai a ranar Juma'a, inda ta hari wurare kimanin 100 a faɗin Iran, ciki har da cibiyoyin nukiliya da na soji, inda hare-haren suka hallaka manyan jami'an sojin Iran da dama. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta bayyana cewa jam'iyyar adawa ta PDP bata cika ƙa'ida ba a yunƙurinta na gudanar da taron kwamitin zartarwa na ƙasa NEC karo na 100. A wasiƙar da ta aike wa PDP, hukumar ta INEC ta ce wasiƙar buƙatar amincewarta da PDP ta aike mata bata cika ƙa'idojin tanade-tanade da hukumar ta shimfiɗa ba. A ranar 30 ga Mayu ne PDP ta aike wa INEC wasiƙa domin sanar da ita shirin jam'iyyar na gudanar da taronta na NEC da za ta gudanar a hedkwatar da ke Abuja. A cikin wasiƙar, shugaban riƙo na jam'iyyar Umar Damagun ne kaɗai ya sanya mata hannu. INEC ta bayyana cewa sanarwar taron na PDP ya kamata a samu sanya hannun shugabanta na ƙasa da kuma sakatarenta na ƙasa. Jam'iyyar dai na fama da rikici kan kujerar sakataren jam'iyyar ƙasa, inda Samuel Anyanwu da Sunday Ude Okoye ke jayayya kan wanda ya dace da wannan matsayi. Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta na Operation Haɗin Kai sun daƙile wani yunƙurin kai hari da 'yan Boko Haram da ISWAP suka yi a sansanin sojojin ruwa da ke tafkin Chadi a yankin Fish Dam, inda suka hallaka da dama daga cikinsu a wani samame na haɗin gwiwa. Rundunar ta faɗi hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a shafin sada zumunta na X. Sanarwar ta ce mayaƙan Boko Haram ɗin sun fara harin ne da misalin ƙarfe 2 na dare da nufin lalata sabbin motocin ruwa na musamman da gwamnatin jihar Borno ta tanada domin share hanyoyin ruwa a tafkin Chadi. Sai dai ƙoƙarinsu ya ci tura domin sojojin ruwa a sansanin tafkin Chadi sun yi musu kwanton ɓauna tare da samun ƙarin goyon baya daga sansanin Baga. An samu musayar wuta mai tsanani tsakanin sojojin da 'yan Boko Haram ɗin har na tsawon sama da sa'o'i 2, inda daga ƙarshe suka jaye ba tare da cimma burinsu ba, kuma sojojin sun samu nasarar hallaka da dama daga cikinsu tare da ƙwato wasu makamai da na haɗa bam, in ji sanarwar. Sanarwar ta kuma ce a yayin harin mayaƙan sun samu damar lalata wasu kayayyaki guda uku, ciki har da motar ɗaukar marasa lafiya da wasu motocin aiki biyu. Haka kuma wasu dakaran rundunar sun samu raunuka a lokacin musayar wutar. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗi cewa Iran za ta mayar da mummunan martani idan Amurka ta ɗauki matakin soji kan ƙasar. Cikin wata sanarwa da jagoran ya fitar aka kuma karanta a gidan talabijin na ƙasar, Ayatollah ya ce Iran ba za ta lamunci hari daga Amurka ba.
Idan Amurka ta yi amfani da ƙarfin soja, za ta fuskanci lahanin da ba za ta iya gyarawa ba. Ayatollah ya kuma ce duk mutum mai wayo da ya san Iran da mutanenta da kuma tarihinta ba zai yi musu barazana ba, saboda Iraniyawa ba mutane ba ne da za su miƙa wuya. A Gaza, Falasɗinawa na bayyana ra'ayoyinsu dangane da sabon rikici tsakanin Iran da Isra'ila. Wasu sun nuna jin daɗin ganin hare-haren Iran sun shafi Isra'ila, amma da dama sun ce hakan yana ƙara kauda hankalin duniya daga wahalhalun da suke ciki tsawon watanni 20. Hassan Umar Talba, wanda ya rasa iyalinsa a harin Isra'ila, ya bayyana takaici dangane da irin tallafin da Iran ke ikirarin bayarwa a Gaza. Iran bata taɓa gina makaranta ko asibiti ko aika da motar bayar da agaji zuwa Gaza ba, in ji shi. Abin da suka yi kawai shine aika roka da marawa Hamas baya, wanda hakan ya ƙara dagula rayuwarmu. Duk da haka ya ƙara da cewa, ina goyon bayan duk wanda ke kai hari kan Isra'ila. Aƙalla fararen hular Isra'ila su ɗanɗana irin wahalar da muke ciki a Gaza, ko da na dare ɗaya ne. Ala Sale, uba ga yara biyar, ya bayyana damuwa iri ɗaya da Umar. Yaƙin da ke faruwa a Gaza har yanzu bai tsaya ba. Mutuwa da yunwa da gudun hijira sun zama ruwan dare a rayuwarmu. Amma yanzu duniya na mai da hankali kan abin da ke faruwa a Iran. Ko kafafen yaɗa labarai sun daina bayar da rahotanni daga Gaza. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Najeriya za ta kwashe mutanenta daga Isra'ila da Iran. INEC ta ƙi amincewa da buƙatar PDP na gudanar da babban taron ta na NEC. Sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan Boko Haram da suka yi ƙoƙarin kutsawa sansaninsu. Za mu mayar da mummunan martani idan Amurka ta ɗauki matakin soji kan Iran. Yaƙin Iran da Isra'ila zai iya sa a manta da wahalar da muke ciki, a cewar Falasɗinawa. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.